Sura mai albarka, Suratul Nisa, a yanda a jiya mun kai ƙarshen aya ta 119, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 120. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa ya'iduhum wa yumannihim, shaydan lalle ya musu alƙawura na ƙarya, alƙawuran da ba masu cika ba, wa yumannihim, yana kuma sanya su cikin buruka, wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, ba abinda shaydan yake alƙawarta wa mutane in ba abinda yake na rudi ba. Ula'ika ma'awahum jahannam, waɗanda suka bi wannan rudin shaidan ɗin da alƙawura waɗanda suke na ƙarya da shaidan yake musu, to makomarsu jahannama ce, wala yajiduna anha mahisa, babu wata hanya da za su yi su tserewa jahannama ko su kauce wa shigar wutar jahannama. To Ubangiji madaukakin sarki a cikin wannan aya ta gaba ya tabbatar da alƙawarin da shaidan, alwashin da shaidan ya ɗauka kenan yana yi. Domin a ayan da take ta baya kafin wannan, Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin abin da shaidan ya yi ko ya faɗa na cin alwashin cewa dole sai ya ɓatar da mutane, sai cikin hanyar ɓatarwar sai ya sa musu su ta burace-burace, kuma zai umarce su su ringa yanka wato kunnuwan dabbobinsu, kuma ya ce zai umarce su sai sun dinga canja halittar Allah madaukakin sarki. To kaga wannan alwashi ne ya ci cewa zai yi haka. To shine Allah ta'ala sai ke tabbatar da cewa yana yi ne, domin Allah sai ce ya aiduhum, ai wato shedan yana musu alƙawarra, yana zuwa ya ce ai in kai kaza za kai kaza, kuma ma wato ai kai yanzu ma ka fara rayuwan, gashi nan wani daga cikin kakanninka ba suna nan, wasu daga cikin kakanninka suna nan ma ba ma iyayenka ba, ballantana ce wasu yayyinka. Ba zai gaya maka cewa kuma akwai wasu ƙannanka da 'ya'yanka da waɗanda suke ma sun kai jikokinka kuma sun mutu ba. Yana gaya maka cewa ga waɗanda suke suna rayuwa, sun yi jika da kai, suna nan kuma a duniya. To duk wannan shine abin nan ruɗin da yake yi. Kuma ya ce maka ai kai yanzu yadda ma Allah ya baka wannan duniya din, to me zai hana kuma ya baka lahira? Ai duniyar nan da ka gani Allah ya buɗa maka ita alama ce ta cewa lahiran ma can haka haka take. Saboda haka ka saki jikinka kawai, ai nan duniyar roƙa kai, duniyar ka ganta yanda ta zo maka, ba roƙa kai ba, Ubangiji ta Allah ya baka haka. To saboda haka lahiran ma haka zaka je ka same ta. So duk abin da zai gaya wa mutum ya zama na ya ruɗar da shi, ya hana shi bin Allah madaukakin sarki, to shedan yana yin wannan. Gashi Allah ta'ala ya ce ya'iduhum, yana musu alƙawura, alƙawuran da yake ba na gaskiya ba. Zai alƙawarin cewa in kai kaza zan yi maka kaza, in kai kaza zan yi maka kaza, yi kaza zan yi kaza, zan yi maka kaza. Amma in kai kaza din da ƙarshe in ya ga hanya ta ƙure, to shikenan sai ya kauce, sai ya maka bara. Kamar sali shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ai gani wannan in mutum ya zo mutuwa kenan, ya zo gargara inda ba maganan tuba, ba maganan juyawa. Shi sa aka ce shi shaidan ma yana aikinsa tare da mutum ne batar da shi, amma in ya lura cewa lokacin mutuwar mutum ya matso, ga mutum ya kai ya kama hanyar tafiya lahira, to a lokacin nan zai turo wasu waɗanda suke ƙwararru ne su wurin batar da mutum. Shi sa suna zuwa su ta gaya masa maganganu kala-kala. Daga cikin abin da suke yi, suna yin su hura wa mutum makoshinsa, makogwaron mutum, sai makogwaro ya bushe.
In makogwaro ya bushe, kaga mutum zai ji ƙishirwa kenan, yana jin ƙishin ruwa. A lokacin nan kuma sai su zo da ruwa mai sanyi a tulu ko a jarka ko a kwalaba, sai su saka masa, sai ka ji ruwa mai sanyi. A lokacin kuma mutum ba abin da yake so irin ruwa, saboda makogwaransa ya bushe, yana buƙatar ya samu ruwa. To ga ruwan kuma mai sanyi sun saka masa. Ce to ku bani, sai ce a inda kana so ka yi imani da shaidan, ka kafircewa Allah, ka yi imani da shaidan. Idh qala lil insani ikfur, kafircewa Allah, ka yi imani, sai mu baka ruwan. To falamma kafara, in ya kafirce kuma ya ce ya kafirta din, kuma ya yi imani da su, shikenan ba za su ba shi ruwan ba. Kuma a lokacin nan ya kai gargara, shikenan sai su tafi su ne masa dariya, su ce to, sai shaidan ya ce musu din inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah, kai kuma ka kafircewa Allah. Shi yasa zaka ji malamai suna cewa kada a cewa mutum ya ce wani ce ne la ilaha illallah lokacin da aka gan shi yana cikin wannan halin. Ba wani nassi da ya hana haka, asali ma hakan ya halatta. Ya halatta ka ce wane, kira sunansa, ka ce wane, ka ce la ilaha illallah. Za ka iya kai ta faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, dan ka tuna masa, dan ya ji ya faɗa. In ka ji bai faɗa ba, kana iya ka kira su wane wane, ce ne ka ce la ilaha illallah, ka faɗa masa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Abu Talib ya ce ya am, qul la ilaha illallah kalimatan uhajjuka biha inda Allah. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi ko? Saboda haka wancan dalilin da malamai suke kano ba zai hana a faɗa ba. Abinda suke cewa shine, wato a lokacin nan bawa ina cikin wannan tsaka mai wuya din, cewa shaidan yana nan yana ta ƙoƙarin yadda zai yi sai ya ga bai mutu da imani ba, bai cika da imani ba, yana ta yi, yana ta ƙoƙari. Saboda haka a lokacin nan tana iya yiwa shi yana amsawa shaidanu ne, suna cewa ka yi imani da mu, ka ce ka kafircewa Allah, su ce ba zan faɗa ba. Kai kuma kana ce masa ka ce la ilaha illallah, sai ka ja ce ba zan faɗa ba. Kaga akwai tashin hankali. Mamacinka gashi ya kana cewa la ilaha illallah, ka ce wani ka ce la ilaha illallah, wani ce la ilaha illallah, ya ce ba zan faɗa ba. Ai ga dole hankali ya tashi. Sai suka ce to saboda wannan kar ya zama yana amsa shedanu, kai kuma ka zata kai amsa. Wannan bai hana ka ce masa ba, amma abin da aka fi so dama shine ya zama abu biyu kake kai, kana ambatan Allah, la ilaha illallah da kake faɗa ambatan Allah ne, kuma wannan abu ne wanda yake maraba da mala'ikun rahama, jan mala'ikun rahama, cewa wannan mutumi din mutum ne na la ilaha illallah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ringa faɗan alkhairi, domin mala'iku suna amfani da abin da kuke faɗa ku da kuke kewaye da mamaci. Bisa aka ɗauko gawa, ai mutane suke faɗan alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat. Aka ɗauko wata ma ana faɗan shi, ce wani kai, wani kam, ai an ce wajabat. Aka tambaye shi me yasa wacce wancan ya ce wajabat, ya ce saboda alkhairin da aka faɗa akan ta, abin da aka faɗa akan ta, wajabat lahul janna. Wannan kuma an faɗi sharri, ya ce ku ne ai shaidodin Allah a ban kasa. Saboda haka waɗanda suke wurin su ake suna faɗa alkhairi, ba alkhairin kuma da kai la ilaha illallah ko. Saboda haka mutum yana cewa la ilaha illallah, yana faɗa yanda kunnensa shi yake ji, sannan kuma sai ya zama a mazaunin wato tunatarwa, tunawa da wannan. Kaga musulmi sau da yawa in an faɗi irin wannan kalmomi sai tuna, shi ma sai faɗa subhanallah, sai ka ji ya faɗa astaghfirullah, shi ma sai ka tuna masa sai ya faɗa. To in kana ce kace la ilaha illallah, la kana faɗa ɗin nan, wani sai ya faɗa. Wani lokacin ba dole ba ne sai an ji mutum ya faɗa. Wasu mutanen da yawa suna furta la ilaha illallah, amma kai wata baka ji ba, baka ji wannan la ilaha illallah din ba. Kuma cewa aka yi man kana akhira kalami la ilaha illallah dakhala aljanna. Wani yana iya kwana uku ai bai magana ba kafin mutuwarsa ko, amma zai iya zama abin da ya faɗa din na ƙarshe la ilaha illallah ne, daga nan kuma sai ya daina magana. To wani kuma yana da hankalinsa yana ji, amma rashin lafiyan da yake da halin da ya samu kansa a ciki na tunkarar mutuwa, bakinsa ba zai motsa ba. Saboda haka ba zai iya furta la ilaha illallah, amma tana nan a zuciyarsa yana faɗanta. Saboda haka duk musulmi ana masa fatan cewa ya cika da la ilaha illallah in dai ya rayu da ita, in dai ya rayu da ita. Matsala din shine in baka rayu da ita a cikin zuciyanka ba, to yana da wahala ka mutu da ita. In rayuwanka a duniya duk la ilaha illallah ba ta gabanka, ba ta zuciyanka, ba ta kan harshenka, ba ta tunaninka, yana da wahala Lokaci ya kai da kake buƙatar ta kuma ta zo maka, musamman lokacin da mutum yake samun kansa cikin firgici da tashin hankali. Da lokacin da mutum zai bar duniya ya ga mala'iku mutuwa, akwai lokacin da yake da firgici a wajensa sama da wannan lokacin? Har sai ya sami amintarwa daga su mala'ikun, ya ga cewa mala'ikun rahama ne, amma dai akwai tashin hankali. To kaga abin da duk bai zama jini da tsokan mutum ba, yana da wahala ya furta shi. Shi yasa aka ce wani malami yana da wata babga, me babga ma da aku, yana da aku. Kun san aku tsuntsu ne mai hakaito maganar mutane. Mana in abin da kake faɗa aku sai ringa kwaikwaya yana faɗa ko? To shi wato malamin nan yana da yawan zikiri, yana yawan zikiri la ilaha illallah ko ce har akunsa take kwaikwayansa, ita ma ta ringa yin magana kamar la ilaha illallah. Har mutane suna zuwa suna gani cewa ga akun malam, saboda yadda take ji ana ta zikiri la ilaha illallah, ita ma tana cewa la ilaha illallah. To ran nan sai ɗalibai suka zo suka tarar da malam yana ta gurshe kan kuka, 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 yana cikin tashin hankali. Su ma hankalinsu ya tashi cewa me samu malam haka? Da ƙyar malam ya ba su bayani cewa ga abin da ya faru. Ce malam me ya faru? Ice ai jiya da daddare wurin ƙarfe 3n dare yana zaune, sai wani katon muzuru ya zo ya kawo wa akunsa hari, wannan akun nasa. Saboda haka sai wannan akun da ya diran mata zai kashe ta, sai ta kama ƙara, ta yi ta ƙara, ta yi ta ƙara har ya kashe ta. Kafin ya kai mata ɗauki ya kashe ta, ya ɗauke ta ya gudu. To shi ne sai ɗalibai suka ce, ah, to malam ba komai, sai mu siyo maka guda uku ma. Shi da kuma yanzu dan muzuru ya kashe aku, malam ka zo ka zauna da girman ka kuma kana ta gurshe kan kuka haka. Ai bari mu je mu siyo guda uku ma mu kawo maka irin wannan akun, ko wacce ma tafi wannan. Sai ce ba abin da ya sa ni kuka kenan ba. Abin da ya sa ni kuka shine lokacin da akun nan take da rai koyaushe tana ina ji tana la ilaha illallah, amma da ta zo mutuwa, da ta ga mala'ikan mutuwan ta muzuru, muzuru ne fa ba mala'ikan mutuwa ba, da ta ga muzuru, saboda la ilaha illallah da take faɗa ita da baki take faɗa ba da zuciyarta ba, sai bata iya faɗan la ilaha illallah ba, sai ta yi ihu, sai ta yi ihu. Sai ce to shi sa ina kukan cewa ni in na ga mala'ikan mutuwa, in dai mage muzuru ta gani bata iya faɗan la ilaha illallah da a duniya tana faɗanta ba, to ni in na ga mala'ikan mutuwa, tashin hankalin ganin mala'ikan mutuwa, zan iya faɗan wannan la ilaha illallah, ko ni ma tashin hankalin zai sa ni ce in yi ihu ne? Abin da yasa ni kuka ke. Su ma ɗalibai sai suka gane cewa abin kuka ne, su ma abin su yi wa kansu kuka ne. To ita wannan la ilaha illallah in ka rayu da ita a duniya ta hanyar faɗanta, duk motsinka, in wani abu ne ya same ka, in wani ciwo ne ka ji, in wani fargaba ne ta zo maka, in menene, la ilaha illallah kana faɗanta, to shikenan yau da gobe kuma kana ka tsayar da ita cewa la ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin illallah. Ka tsayar da wannan, ba ka yin biye-biye. Ce ka ce abin da muna yin sadaka muna wani abin daban kuma. To kaga ba ka haɗa abubuwa guda biyu. In dai ka tsayar da ita a rayuwarka ta duniya, ka faɗe ta da harshenka, tana zuciyarka, to ko a ce wani abu ya zo, rashin lafiyan da ya same ka, wani rashin lafiya ne mai ƙarfin da ya hana ma da bakinka ka furta ta, za ka furta ta a zuciyarka bi idnillahi ta'ala. Ballantana ma in bakinka yana motsi za ka furta. Za ka gani mutane da yawa ma suna samun kansu a cikin wani irin yanayi na rashin lafiya da ba su iya motsi, ba su iya furta bakinsu ba, amma daddab da mutuwansu kuma sai ga sun saki, sai ga sun yi magana. Shi ne ma Bahaushe yake cewa sauƙin tafiya. Mana duk rashin lafiyar da mutum yake ciki musulmi, in ya zo mutuwa kuma sai ga ya samu sauƙi, sai ga rashin lafiyan ya lafa, sai ga ya furta wannan kalmar, sai ga har wasu abubuwa ma in wani wasiya ne zai faɗa, wani abu ne, sai ga a lokacin ya faɗa, yana faɗa kuma sai ga ya tafi. Wasu sai su ta murna mace, a alhamdulillah, kaga ya samu, kaga har ya ce ma a kawo masa ruwa, har ya ce ma A yi masa kaza, a yi masa kaza, ana zaton sauƙi ne, an jima kuma sai ka ji an ce ya rasu. To waɗannan wani lokacin Ubangiji Maɗaukakin Sarki cikin baiwarsa da rahamarsa sai sauƙaƙa wa mutum, sai zama mutum ya furta ta, ya furta wannan kalmar shahada ɗin ya abin. To a wannan lokacin yana daga cikin mafi wahala, mafi haɗari na lokuta da mutum yake fuskanta a rayuwarsa, saboda shaidan yana zuwa a lokacin nan ya yi ta ƙoƙari da ma'aikatansa, yana cewa kar ku yadda ku bari ya mutu da imani, kar ku yadda, saboda yanzu faɗan ƙarshe ne za ku yi ta yi da shi a duniya. Wani lokacin in ya zabar da kai ka tashi ka miƙe, zai ce to za mu haɗu a nan gaba, mu je, za mu haɗu a nan gaba, mu je, za mu haɗu a nan gaba. Amma ya san yanzu ya ga alamun mutuwa, yana ganin cewa wannan wato gwabzawan ƙarshe ce, shi sa zai tsaya ya yi iyayensa, ya san abin da zai yi, wai kar ka mutu da imani. Shi sa aka ce akwai mala'ikun da sun ga ran mutum an to da shi fil alliyin, an to da shi, sun ce wai wannan ya aka yi tsallake tarkunan shaidan, saboda tarkunan da yake kafa wa mutum kala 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 kala, in ya tsallake wannan ya wani lokaci yana iya zuwa ya ce maka maka yi abin alkhairi, kai abin alkhairi, amma ba shi ba so yake kai alkhairi ba, baya so, saboda wala udillannahum, wanda zai batar da kai zai so kai alkhairi. Amma wani lokaci yana sa ka kai alkhairi ne saboda yayi maka wani wato talala, yayi maka wani tarko, sai ce yi kaza, yi kaza, ana nan tafiya, ana nan tafiya, zai kai wani lokacin da watakil ya lura ma kana da imani, imanin da yake zuciyanka yana masa barazana, tunda Allah ta'ala ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. So sai ga irin waɗannan ya fi mamai da hankali a kansu. In mutane suka zama shaidanu su karan kansu, to me shaidan zai bata lokaci a kansu? Ai shaidan ma ba zai bata lokaci a kan shaidani na mutane ba. In kaga inda yake yin hankoro, inda ya ga wato abin nan akwai imani ne. Shi sa mutane da yawa da suke fama da waswasi a zuciyansu, sai shaidan yana zuwa ya sa musu wani abu su ji kamar sun furta sabo kaza da kaza. Wannan alama ce ta cewa kana da imani, domin barawo baya shiga kangon da ba komai. In kaga barawo yana rare gefe, ya ga me? Ya ga wani abu da yake so ya sata. So in ka ga ka samu kanka a irin wannan, maka gode wa Allah, ka yi watsi da duk abin da yake faɗa maka, kuma Allah ba zai kama ka da abin da zuciyanka take furta ba, take ɗarsawa ba, sai abin da ka furta da bakinka, kana sani da gangan, kana so ka faɗa. Dan in wani abu ne ma put ya fito ta cikin bakinka daga zuciya, ka furta shi ba da nufi ba, ba qasdan ba, Allah ba zai kama ka da wannan abin ba. To in ka ga shaidan yana taimaka, wannan alama ce ta cewa a zuciyarka akwai imani, yana so ya ɓata imanin, yana so ya sace imanin. To in ya ga akwai imani a zuciyanka, to zai zo ya ta yin ƙoƙari ta yaya zai ɓata imanin nan, don wannan ɓata imanin shine zai ba shi damar ya shigo maka da hajarsa ko ya zama da ya ribace ka. Shi sa aka ce wani mutum, Ibn al-Jawzi ya ba da labarin wani mutum da ya zo ya ga wata bishiya, mutane sun zo suna bauta masa, sai je ɗauko wani katon gatari, ya to a fusace da je sare bishiya, saboda kishin Ubangiji cewa ga wani abu ana bauta masa ba Allah ba. Sai shaidan ya fito masa, ya bayyana masa, ya fito a hanya, alagatu mala, ina zaka je ka sauri haka nan? Ce wallahi ka ga wata bishiya can, daga mutane sun je suna ta bauta mata, to zan je in kawo ƙarshen abin kawai in sare bishiyar ma gaba ɗaya. Sai ce to ina ruwanka, ka basu, tun da kai dai ba bauta musu kake ba, baka cikin masu bautan, ka basu mana kowa ya abin da. Ya ce a ai shi ba zai iya daurewa, kishin Ubangiji ba zai bar shi yana gani ana bautawa wani Allah ba Allah ba. Yace kai haƙuri, ka bari ka je, ko da gobe ne ka dawo, ka nan gaba ka abin nan, ni kuma alƙawarin da zan maka, ka karɓi wannan yan dinarorin ka koma, sai gobe abin nan ka fito. In kuma ma ka bari ma gobe ma baka fito ba, kullum ka farka da daddare ka duba wuri kaza a ɗakin ka, za ga waɗannan yan dinarorin, kai zaman ka ƙyale su je su yi ta yi su da Allah. Saboda haka sai mutumin ya karɓi wannan dinaran, ya haƙura, ya koma gida akan cewa nan gaba ya je sare bishiyar. Yana nan kuma washe gari kuma ya ga an kawo masa waɗannan dinaran da aka alƙawari. Washe gari aka sake kawo masa, washe gari aka sake kawo masa, mutane kuma suna can suna bauta bishiya. Washe gari ya tashi ya farka ya buɗe guri, babu dinari.
Sai kawai ya ƙara yin fushi, ya ɗauko gatarinsa ya ƙara towa. Sai shaidan ya bayyana masa, ya ce, ina za ka je? An gafata. Ya ce, ai zan je in sare bishiyar can ne wadda ake bautawa ba Allah ba, ina kishin ubai. Ce, a saboda dai baka sami dinaranka ba. Yanzu da wancan farko maganar da yake masa yana nesa yake masa magana, amma yanzu ya zo gabansa, ya kama hannunsa, ya murɗe, ya ƙwace gatarin, ya ce, ka kama hanyar ka koma, in ba gaba kai yanzu in sare ka da gatarin nan. Yace lokacin da ka fito da gaske da imani saboda Allah zaka je ka sare bishiyar da wallahi ko kusa da kai ba zan iya zuwa ba. Amma yanzu saboda yanzu fushi kai saboda kuɗi, saboda babu kuɗin da ake baka yanzu, shi sa kai fushi ka fito. Amma wancan lokacin da gaske saboda Allah ka fito. Bisa duk magana da ne maka, in ka lura daga nesa nake maka magana, amma yanzu da na zo maka kusa na zo da kai kuma na ƙwace wannan. To haka aka yake, yana iya ya zo yi ta lallabin mutum, musamman wanda yake da imani. Ba waɗanda suka fi fuskantar haɗarin batarwan shaidan kamar masu imani. Waɗanda ba su da imani su ba bai damu da su ba ma. Ya fi kallon waɗanda suke da imani, waɗanda yake ƙoƙarin ya ɓatar da su, ya cire wannan imanin, yayin yadda zai ya cire wannan imani. An ce wani mutum yana kwance, sai ga abin nan kawai ya zuwa tashi, an ce tashi tashi, katanga za ta fado maka. Sai maza ya tashi, ya ce tashi, lokacin sallah yayi, ya je kai sallah. Yana tashi sai kuma ya ga katanga ta fado, sai ce, a kai wane ka zo ka tashe na ka? Yace shedan ne. Yace amma na ji ka ce kuma je sallah, lokacin sallah asuba yayi. Yace eh, ai ba wai dan sallah asuba na tashe ka ba, na tashe ka ne saboda na ga katangar nan za ta fado, ba na so ta fado kai shahada. Ya fi min sauƙi yanzu ka je kai sallah asuba, tashe ka kai sallah asuba, baka mutu kai shahada ba, mu je zuwa nan gaba sai mu ƙara haɗuwa gaba. Amma yanzu in gini ya faɗo maka kai shahada, ai ka kubuce mun, shikenan ka wuce. Amma yanzu je kai sallah, in kai sallah din kuma sai a ci gaba da zuba. To haka yake, ya'iduhum wa yumannihim, yanayin alƙawura na gari kuma yana sakawa wato ainihin mutane buruka kala kala. Kullum mutum buri, duk abin da ya samu kuma yana burin na gaban, ya samu wannan kuma yana burin na gaban, ya samu wannan kuma yana burin na gaba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba abin da yake cike cikin ɗan adam sai ƙasa. Amma inda za a bashi wadiyani min dhahabin, da bashi kwararruka guda biyu cike da zinari, labtaga thalithan, da ya ce a bashi kuma ina ma dai sami na uku, a bashi na uku, yana son ya samu na uku. In nan bashi na uku ma zai ce to nan sun zama biyu, nan kuma ɗaya ne. Da za a samu na huɗu sai zama mai nan biyu nan biyu. To wannan duk ya ba da yana daga cikin hurin shaidan. Allah ta'ala gashi nan ya gaya mana cewa yana yi alƙawarin can da yayi, alwashin da ya ci na cewa sai ya sa mutane wala udillannahum wala umanniyannahum. To gashi nan yana yi, ya'iduhum wa yumannihim wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ba abin da shaidan yake alƙawari wa mutane illa rudi. Duk abin da yake fada na rudi ne, babu abin da yake tabbata. Wani lokacin ko kaga abin ya tabbata, yayi ne wannan saboda wata manufarsa a gaba, sai yi maka wani abin da ya ce yayi alƙawari, ya cika wannan alƙawarin, saboda har yanzu so yake ka yadda da shi, so yake gobe in ya zo ya ce maka kaza din, ka ce eh, ai a wancan ma da kai ka kawo, saboda haka yanzu ma ya san zaka yi sadda wannan. To abin da yake ko da yayi ne dan ya ruɗe ka saboda gaba. Duk alƙawarin da yake wa mutane alƙawura ne wato ainihin na ruɗi. Kada mutum ya ruɗu da wannan alƙawura ɗin wato da shaidan yake yi, shine wannan alƙawura ne gurur, ruɗi ne kawai. Shi kuma shaidan ɗin garur, mai ruɗarwa. Ula'ika ma'awahum jahannam, waɗanda duk suka yadda da ruɗin shaidan, dama manufarsa in ya ruɗe ka shine ya kai ka ka tafi tare da shi. Tunda Allah ta'ala ya ce masa makomarka jahannama, sai ce to kuwa sai na tafi da waɗannan mutanen da dalilin su aka koro ni sama, to ni ma sai na tattara su duk gaba ɗaya an tafi jahannaman da su. To kaga duk aikin da yake yi, manufa da gaya ƙarshen manufarsa da yake so i cimma dangane da ɗan adam shine ya zama ɗan adam ɗin makomarsa ta koma jahannama, kamar yadda shi makomarsa ta tabbata cewa jahannama ce.
Allah ya tabbatar masa cewa makomarsa jahannama ce. To shi ma so yake yi ya zama duk waɗannan bil adama sun zama makomarsu wato jahannama. Shi sa Allah ta'ala ce to waɗanda suka bi ruɗin shaidan, abin da shaidan ya ruɗe su akai, suka karɓi wannan ruɗin, suka bi wannan ruɗin, to ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan zai zama makomarsu jahannama ce. Wala yajiduna anha mahisa, ba za su sami wani guri da za su laɓe ba, ba za su samu wata hanya da za su fake ba, ba za su sami wani guri da za su iya su kaucewa shiga jahannama ba. Domin ma ba da duniya min darin illa aljannata aw nar, ba inda mutum zai je, ba inda mutum zai gudu. La abin nan mutum ma yana faɗa ainal mafar, ina maguda, ina zan buya, ina zan kalla la wazar ila rabbika yawma idhin almustaqar yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Za a ba wa mutum labari akan abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta. Bal al-insanu ala nafsihi basira. Dama na adam ya sani, ya yi aikata wannan abu, ya san waɗannan abubuwan, ya san abin da ya aikata. Saboda haka babu wani guri da mutum zai iya fakewa, ba wani waje da mutum zai iya shiga ko ya buya ko ya gudu a wannan wato ainihin lokaci ko a wannan fili na mahshar. Na.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
Ubangiji ta ya ce wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda ku suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari. Ko yaushe ana haɗa waɗannan abubuwan guda biyu. Bayan da zaka kace kai imani ka zauna babu aiki, bai yiwuwa. In dai imani na gaske ne, shine ma zai tuka ka ka je ka yi aiki nagari, ka yi aiki na imani. Shi sa ko yaushe Allah ta'ala yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati wal ladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani, imanin nan nasu kuma yasa gashi ma suna aiki nagari. Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, za mu shigar da su aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, waɗannan aljannatai waɗanda koramai suke gudana a ƙarƙashin su saboda ado da ban sha'awa da tanadi na abin da ɗan adam yake so yake ƙauna. Waɗannan bayanai da Allah ta'ala yake dangane da abin da ya shafi aljanna, dangane da abin da ya shafi aljanna, bayanai ne da suke nuna, wato ɗaya daga cikin bayanai ne da suke nuna gaskiyar Alƙur'ani, gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin za ka ga Alƙur'ani ya zo yana faɗan irin abubuwan da aka ƙawata aljanna da su. Irin waɗannan abubuwan da yawa a wancan lokacin ma mutane ba su kai ga ƙirƙiran wasu abubuwa masu kama da su ba a matsayin ado da jin daɗi. Sai yanzu ne mu yanzu muna ganin abubuwa da dama, gidana na ƙawa, na isa, na alatu, in aka yi shi sai ga an yi mai, sai ga an yi wasu abubuwa nan gashi na ruwa yana ta tsattuwa ko a zo a yi roundabout haka nan, ko ga ruwa yana ta tsattuwa. Saboda me? Saboda a yi ado, a yi adon gari, a yi menene. Da can mutane sun san su yi wannan abubuwan. To kaga tuni Allah shekara 1000 da wani abu fa Qur'ani ya sauka yake cewa aljannatai da Allah ta'ala ya tanadar wa mu'minai, wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka aiki nagari, aljannatai ne tajri min tahtiha al-anhar, wanda za ga koramai ruwa yana ta gudana wato ainihin a cikin wannan, saboda jin daɗi da ƙawa ta wannan gurin. Kuma Ubangiji ta'ala ya san ɗabi'ar ɗan adam, ya san me ɗan adam yake so, shi halicce shi, ya san abin da yake so, yake ƙauna, yake daɗaɗa masa rai. Saboda haka sai ce ga waɗannan abubuwa. Sai daga baya ma mutum yau da gobe da gomai da bincike da iliminsa da ƙoƙarin wato samarwa kansa jin daɗi, sai ya gano cewa bari ya yi wasu abubuwa waɗanda za su dinga tsattar da ruwa ko ruwa yana gudana, domin wannan wani abu ne da yake sa ɗan adam ya ji daɗi.
Jisa kafin musulmi ya ma kafirai ne suka yi ko? Kaga suna jin daɗi da ganin wannan abin. To sai Allah ya gaya musu cewa ai tuntuni ya faɗa mana cewa tuntuni shi a aljanna gashi ya tanadi waɗannan abu, kuma khalidina fiha abada, za su dawama a ciki har abada, har abada, khuludun bila maut, dawama ce ba mutuwa a ciki. Wannan kadai ya isa ni'ima ga ɗan aljanna. Komai kankantar ni'iman jin daɗin da za a yi a aljanna, komai kankantarsa, a ce in an shiga ba mutuwa, dawwama ce. Ba dawwama kawai a cikin aljanna ba, dawwama a cikin ni'ima. Da shi sa dawwaman ni'imar jikinka ma haka za ta dawwama. Ba kawai dawam ita ni'imar da take cikin aljanna ce za ta dawwama, har kai ni'imar da Allah ya maka, jikinka, ginin jikin da ya maka da lafiya da me, duk gaba ɗaya khalidina fiha fin ni'am. Zaka dawwama a cikin wannan ni'ima, zaka dawwama a cikin lafiya, zaka dawwama a cikin shekarun matashi, zaka dawwama a cikin ƙarfin jikinka, ƙarfin zuci, komai naka haka zai dawwama. Ba irin rayuwar duniya ba wanda abin da mutum yana fara da rauni, sannan kuma ba da dhafin quwwatan, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Sai ga mutum wani lokacin sai wallahi shine akwai wane ne, sai wallahi shine ikon Allah. Da yadda ka san shi da yadda ka abin nan, yanzu kuma rayuwa yau da gobe, yau da gobe, da gobe, ba kuma laifinsa haka rayuwar Allah, haka Allah ya shirya. Gashi na Allah ta'ala ya faɗa cewa mataki mataki ne. Summa min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, rauni kuma kai ya zama kamar auduga. Yana nan ana nan kuma ma shikenan sai mutum ya tafi ko. To kaga wani lokaci mutum zai kai duk ni'imar da yake cikin ta, duk korewar da Allah ya masa na abin duniya da yake ba abin da ba zai iya sha. Zai ce masa ai baya abin da baya cin wannan abin, sai da dan yi masa kunu, sai dan farau farau, wani lokacin sai da dan dama wake haka nan a dan dura masa. Kaga ga ni'iman ga komai, amma shi jikinsa yanzu ba zai ma iya karɓar ni'iman ba, jikinsa ma bai bukatan wannan ni'ima din. To ita ni'imar aljanna khalidina fiha abadan. Ai masu ni'ima, masu wanda suke cikin ni'ima, suke ninkaya a cikin ni'ima, ɗaya daga cikin abin da yake karya wannan ni'iman ya disashe kyallinta shine su tuna cewa wannan ni'iman za ta tafi ta bar su, ko za su tafi su bar ni'ima. Ai duk lokacin da mutum yake cikin ni'ima ya tuna cewa ni'iman za ta tafi ko shi zai tafi ya bata, ai kaga sai ta disashe ko duk kyallin ni'iman sai ta disashe. A ce ga mai mulki yadda yake da irin abubuwa da ake gani na masu mulki, da in ya tuna cewa wannan tainuwa ne ko saura wata kaza, saura kwana kaza, saura sati kaza, sai wannan jagwan nan jin daɗin sai ya ji ya disa shi. In wani wato dukiya ne ko wata wadata ne Allah ya maka, duk abin da ka tanada na jin daɗi da walwala a wannan duniya din, wata ran kana kwance kana kallon wannan abin, ka tuna cewa wata ran watakila a nan inda kake zama a nan za a shimfiɗe ka, an gama maka wanka, an sa maka linkafa ne, an lulluɓe, ana jira lokaci da aka saka yi a ɗauke ka a fitar da ka je maka sallah. Da POP da fitilu ɗin da menene duk da kake gani, sai kaga hasken su ya ji shi. To ka gani yadda nima haka Allah ya sanya nimar duniya. Niman duniya wata nima ce wacce take ba ɗorarriya ba, kuma duk yadda kake cikin ni'ima din, ni'ima ce wacce ana cikin ta kuma fitina tana zuwa. Ba wani wanda ya sai ce gashi a cikin ni'ima ba abin da ya dame shi, ko baka tuna da mutuwa ba, ko baka tuna cewa zaka fita, za a fitar da kai a tafi da kai a je a binne ka ba, ko baka tuna wannan ba, kana nan zaka ga wani abin ya zo, ko a gidanka, ko a iyalinka, ko a harkokinka, ko a kasuwancinka, ko a ofishinka, ko a sai wani abu an gaya maka, kana cikin AC tana busa amma kana gumi saboda tashin hankali da damuwa. To haka rayuwar ɗan adam take. Allah bai sanya hutu da jin daɗi mutlaqan ba, dodar a wannan rayuwar duniya babu shi. Kana iya ka ji daɗi mintuna, ka ji bacin rai mintuna, ka ji daɗi awa, ka ji bacin rai awa, ka ji daɗi wasu kwanaki, ka shiga cikin tashin hankali. Ba wani ɗan adam da zai zo ya zauna a ce kwana da kwanaki ka kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shi ba abin da ya bata maka rai. Babu wannan, ba wannan rayuwa. Ita wannan rayuwar Allah ya halicci ta a aljanna kawai. Shi yasa kaga 'yan aljanna idan suka shiga aljanna, godiyar da suke wa Allah ta farko shine Yanzu ga wata rayuwa sun shiga sun samu wacce take babu bakin ciki a ciki. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan. Duk ni'imomin da suke cikin aljanna fa, aliyahum thiyab sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Duk waɗannan ba su gansu ba. Abinda suka gani ya fara burge su, ya fara shiga jikin suka fara jin daɗin sa shine alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tafi mana da damuwa. Mun zo gidan da ba damuwa. Inna rabbana laghafurun shakur. Sai sannan sai su gode masa. Ni'ima ta biyu ita ce alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. To ka gani waɗannan abubuwan su ne suka yi fama da su a duniya. Hazan, damuwa, tashin hankali, babu yadda za a yi kana mumini ka kwana ɗaya biyu ko to ba ma imani a tare da kai. Domin abin shine in bai zo maka kai karan kanka ba, zai zo wa ɗan uwanka. To in dai kai mumini ne, abin ya sami ɗan uwanka, ba za ka tashi hankali ba. Shekaran jiya nan na gani wasu dab da shan ruwa, dab da shan ruwa, tsakanin wasu daga mutane daga Katsina sun taho Funtua, ko daga Funtua sun tafi Katsina, an tare motansu an kwashe su. Dab mutane suna sauri su je ko dai su sami da za su tsaya su sha ruwa ko su karasa gida su sha ruwa, suna azumi a bakin su, an tare su an kwashe su. Wani irin tashi hankali ne wannan? Ya musulmi zai zauna da zuciyarsa da farin ciki ko da nutsuwa a ciki, irin waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin al'ummarsa? Ka gani, ba yadda za a yi wani musulmi ya ce wai shi yana shi kullum cikin farin, babu abin da yake damunsa a ransa. Wannan ba ma musulmi ne ba. To ko wanda yake ba musulmi bai ƙarya yake faɗa haka. Da yawa waɗanda suke ba musulmi ba da wanda suke bin hanyoyinsu, abin da suke kafa hujja da shi kenan, shaye-shaye da suke shan giya. Ce in ba sha giya ba, ba za a yi bacci ba. An ce ko an ce ba za a sha giya ba, musulunci ba za a sha giya. To in ba a sha giya ba, ya bacci ba zai yi ba. Ya za ka zo ka kwanta kana lissafin kuɗaɗe kaza, yanzu dala ta rage naira 10, in kai lissafi abin da kai asara kaza ne, yanzu an yi kaza, lissafi kaza, abu kaza ya yi kaza, wannan lissafin yaushe za su baka kai bacci? To shine sai su sha giya, sai hankalin sai su zama mahaukata, hankalinsu sai ya tafi, sai ya gushe, to sai su iya bacci. In ba ka ba, bacci ba zai iya zuwa musu ba saboda tunane-tunane da bakin ciki. Kana jin cewa to ai abu kaza a kasuwan duniya ya tashi, kana da shi, kana murna, gobe kuma sai ka ji kuma wani abu ya zo, jibi kuma ka ji wannan wani abin ma bai faru din ba, fargabar yadda zai faru tana nan tana tsorata ka, tana nan tana tsorata ka. Kana jin cewa to me zai faru gobe, me zai kaza, me zai kaza, musamman ba a Najeriya kake ba. Wata ran kawai gari ma ka ji an ce bankin da kake ajiya ma ya ruguje. To ya za a ce za a yi wani tsari wanda za ku je ana ba ku 5,000 5,000 har a biya ka kuɗinka. To wani irin tashi hankali ne wannan? In kana da shi baka tsira ba, baka da shi. To shine in ka shiga aljanna duk babu waɗannan abu, babu tunanin abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza. Khalidina fiha fil jannati wa na'im. A aljanna da ni'imominta zaka dawwama. Ni'iman da Allah ya yi maka da zaka mora, da ni'imar da Allah ya yi maka ta kira yanda zaka mori wannan ni'imar da take ciki, komai ka ci, ba wani abu da za a ce wannan likita yana ka ci. Ko me ka ci, nama, ka ci kwai, ka sha sukari, wala ka sha zuma, ka shi gashi nan, ba zuma za ka sha ba ma, wa narun min asalin, asal kogi ne ma na abin nan, wa anharin min labanin, ga kogi na kindirmo, ba abin da, wala hami tsairin mimma yashtahuna, kuma ga namun tsuntsaye nan, komai ka ci, ba wanda zai ce maka za ka yi diabetes, za ka yi kaza, za ka yi cholesterol, za ka yi duk wanda ba wannan. Abincin duniya ne yake da wannan, amma abincin aljanna babu waɗannan abin duk. Ko menene, kulu washrabu hani'an bima aslaftum, ku ci ku nak.
Saboda aikin da kuka yi a duniya, bautar Allah ta'ala da kuka yi, ba abin da aka hana ka ka ci, ko menene ka ci. To ka gani wannan ya bambanta da duniya ko da likita zai zo yana lissafa maka, ya ce ka daina cin kaza, ka duka ci kaza, ka riƙa ice likita dakata. To ai kai kafin ma wannan abincin ya kashe ni, kai ma ka kashe ni ba ai. Don abin daɗi da Allah ya kawo na duniya kuma ka ce kar a ci. To haka duniya take ai. Haka babu wani daɗi mutlaqan, babu shi. Kuma duk daɗin duniya in ka ji shi kuma ka biya harajinsa. Kowane daɗi ne. Duk abin da in wani abu ne na daɗi ka ci, ka ci, ka ci, ka ci, za ka gani sai ka je ka durƙusa masa, ya zame maka sarki. Sai ka je ka yi masa durƙuso, ka yi masa abin nan. Kuma wani ma a ce ya ƙara maka kaza a jikinka, ya sa maka rashin lafiya kaza, yana sa maka kaza, yana sa maka. So duk abin da kafin ka sami shi jin daɗi a duniya sai ka biya haraji. In ka gama jin daɗin sai ka biya harajinsa. Ƙololuwan jin daɗin da ɗan adam yake yi ai shine a ce sami mu'amala tsakaninsa da iyalinsa ko? To kafin mu'amalan fa, ba sai ka biya haraji ba? Sai ke da yawa ko? Lefe ne shi kadai bai da sauƙi. Kafin kai lefe ba sai ka nemi inda tanadin da zaka zo ka ajiye ta ba. Ka tanadi inda zaka je ka ajiye ta, sai ka yi ta fama, ka yi binan, ka binan, ka yi ƴan murya, ka je ka gaishe da wannan, ka tafi ka je, duk sai ka yi wannan haraji. To in ka zo ɗin kuma ka sami wannan biyan bukatan, ka sami jin daɗi a lokacin, ɗaya daga cikin abin da ake cewa ko mutum yake ji shine ya samu fito, shine gajiya da nauyin jiki. To kuma aka ce maka kakkai bacci sai ka je ka yi wanka. Shi sa shi mai alhallari ba ya ce kada ma ka kusanci iyalinka hatta tu'idda al'alata. Saboda karkace ma sanyi yayi, akwai sanyi ba za ka je da ruwan sanyi ba. Yace in ma baka tanadi ruwan dumi ba to kar ka je ka yi, saboda in dai ka yi sai ka je ka yi wanka. Yace to in ma baka da ruwan dumi, baka sami, baka da alama, to kar ka je ka kawo kanka janaban da dole sai ka je ka yi wanka. To kaga wannan ɗin in ka yi kuma sai me? Sai ka biya haraji kuma. In lokacin sanyi ne kuma ka je ka yi wanka. In Allah ya taimake ka da ruwan ɗumi to da sauƙi. Amma ko da ruwan ɗumin tashin ka je ka yi wankan ma, saboda yanda yanayin jikinka yake, babban haraji. To wannan shine ni'iman duniya. Shi sa wannan ni'ima ta duniya bai kamata ta ruɗi mutum ta raba shi da Ubangiji ba. Tunda ni'ima ce kaga yanda take. Wata ni'ima ce wacce take da ta zo ta faranta kuma sai ta bakanta, da ta daɗaɗa sai ta munana, da ta sa dariya sai ta sa kuka. Haka wannan ni'iman kuma haka Allah ta'ala ya halicci wato ainihin wannan duniya. Wa'adallahi haqqan. Allah ya ce wannan alkawari ne na Allah na gaskiya. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Ubangiji madaukakin sarki baya saba alkawari. Karimin mutum bayan ya alkawari ya baya saba ko? Kaga mutum ya shiga wani wahala da abin nan kuncin damuwa saboda wani alkawari da yayi, yana ganin abin zai masa duk yadda zai yi wahala sai ya cika alkawari. Saboda ya san alkawari kaya ne, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wannan dan adam kenan, mutumin kirki, karimi, yana yin duk yadda zai yi cika alkawarin da ya ɗauka. To ballantana Ubangiji madaukakin sarki in yayi alkawari, ai kaga wannan alkawarin cikakken alkawari ne. Shi sa Allah ta'ala ce wa'adallahi haqqan. Wannan alkawari ne na Allah madaukakin sarki wanda yake alkawari na gaskiya tabbatacce. Wallazina amanu wa amilus salihati, shine alkawarin. Me alkawarin? Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To kaga kai baka da wata damuwa, baka da wani haufi, yi imani kai aiki nagari, wa'adallahi haqqan. Alkawarin Allah madaukakin sarki tabbatacce ne, na gaskiya ne. Abin da ya alkawari, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan, to zaka shiga ciki insha Allah. Wa man asdaqu min Allah qila. Waye ya kai wato ainihin gaskiyar magana, gaskiyar zance kamar Ubangiji madaukakin sarki? Babu. Dama wannan ba tambaya bace ba ma, sun ce malaman balaga sun ce istifhami inkari, cewa ai babu wanda ya kai gaskiyar zance kamar Allah madaukakin sarki. Don dalilin da yasa mutum yake yin ƙarya, dalilai ne waɗanda Allah ta'ala babu su tare da shi. Ko dai kana so ka ɓoye wani abu, to Allah mai wa zai ɓoye wani abu?
Ko kana jin tsoron wanda kake gaya, in ka gaya masa gaskiya tsoron ka gaya masa sisa kake, ko kana so ka sami wani abu, kana neman bari ka yi faɗi abin da yake ba daidai ba ka samu ka jawo kanka wani abu. Duk wannan baya, babu su a tare da Ubangiji madaukakin sarki. Ba wanda yake jin tsoro, huwal azizul qahhar. Sannan babu abin da yake nema a wajen wani, domin huwal ghaniyyu, wallahu huwal ghaniyyu wa antumul fuqara. Ba neman komai a wajen wani kenan, ballantana ya faɗi wani abu wanda yake ba haka ba. Ba kuma wanda yake jin tsoro bare ce bare faɗi abin da yake ba haka ba, bare kare wani. To kenan ba wanda yake faɗan gaskiya kamar Allah madaukakin sarki. Abin da ya faɗa alƙawari ya ce wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah madaukakin sarki gaskiya ne. Wa man asdaqu min Allah qila, waye ya kai gaskiyar zance kamar Allah madaukakin sarki? Babu wanda ya kai wannan gaskiyar zance kamar Allah madaukakin sarki. To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada din gaba da abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Akwai wanda ya tambaya kwanaki, sai daga baya na ga takardar, yayi min afuwa, na saka takardar a cikin nan sai daga baya na ganta. In Allah ya sa yana nan, yayi tambaya ne dangane da khushu'i a sallah. To yace yaya mutum zai yi khushu'i a sallah? Yan ce khushu'i shine wato tattara hankali a cikin sallah, ka tattara zuciyarka da hankalinka a cikin sallah. Allah ta'ala yana cewa qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, waɗanda suke khushu'i a cikin sallarsu. Khushu'i shine kashin bayan sallah din. In sallar da kai ta da khushu'i ka tattara hankalinka a cikin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bawa baya da komai a sallarsa sai ma aqila minha aw ma aqala minha, abinda ya hankalto a cikin sallah. Bana in mutane da yawa za su zo su yi sallah, mutum 10 su yi sallah, amma ladan kowa ya bambanta. Wannan ya zama ladansa 70, wannan 80, wannan 60, wannan 50, wannan 40, wannan 20, wani ma ya kare da 10. Me yasa? Saboda ya danganta da irin yadda wato mutum ya tattara zuciyarsa a cikin sallah din. Wani lokacin mutum ya zo ya tada sallah, abubuwa da dama da ka manta su ko ba su tunaninka a lokacin nan za su zo ko? Shi sa aka ce wani da ya aje kuɗinsa ya rasa inda ya aje, ya zo ya kawo wani malami ya ce da Allah malam ai mana addu'a, wallahi na aje kuɗi na rasa inda na aje su. Sai ce to ba dama, ka je ka yi alola ka zo ka yi sallah raka'a biyu, amma ka kai tunanin komai, ka haɗa zuciyanka a cikin sallah. Ya ce to, ya je yau alola, ya zo ya fara ya kabbarta sallah, yana kabbarta sallah ce assalamu alaikum, na tuna mai inda na aje kuɗin. Saboda shaidan yana ma kallon meye zai fi shagaltar da zuciyarka, meye ka fi damuwa da shi, meye ka fi damuwa da shi. Akwai abubuwan da ya dame ka, suna cikin abubuwan da suke damun ka a rayuwa, amma kana zaune kana hira kwata-kwata ba su zo maka a zuciya ba, amma kana kabbarta sallah sai waɗannan abubuwan su zo maka. Me yasa? Saboda shaidan yana so ya kautar da hankalinka daga cikin sallah. To kuma ya sani cewa sallar da ka yi ta hankalinka ina cikin sallar, ita ce sallar da take da tasiri a jikinka, kuma ita ce sallar da Allah ta'ala yake cewa inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munkari. To irin wannan sallar ce da kai ta kai ka tattara zuciyanka a cikin sallar. Shi yasa ake cewa a wannan lokaci din na Ramadan lokaci ne da mutum zai koya kansa khushu'i. Tunda dai shedan ne yake zuwa ya fusgi nan, ya fusge ka nan, ya ja ka nan, ya wani lokacin da za ka yi sallah a baka takarda a ce da Allah rubuta abubuwan da kai tunani a sallar nan daga farkon ta zuwa ƙarshe. Da za a yi mamakin ma to ina lokacin da kai sallah, in minti 10 kai kana sallan kai tunanin waɗannan abubuwa, to ita sallar minti nawa ta samu? Inda za ce ka rubuto ka tuno daga farkon sallan ka zuwa yanzu, da me da me da me da me ka tuna. Ka tuna telan ka mai kayan mai kayan dinki, ka tuna kaza, ka tuna kaza, ka tuna kaza, ka tuna kaza, abubuwa da dama. Inda za ka yi ta rubuta su, da za ka yi ta rubuta su, za ka gani cewa wannan abubuwan da ka rubuta da za ka gani cewa waɗannan abubuwan da kai ta ina me ya rage, Me ya rage kuma wato ainihin na sallar? A rabu da shabrama. To kai shiru, amin. Saboda abubuwan da kai ta tunani kenan, shaidan ne zai zo ya ce maka tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ko? To wannan danye mai danye kwakwashe maka wasu abubuwa da suke cikin ladanka na sallah din. To yanzu lokaci ne da ayyukan shaidanu an takaita su. Idza dakhala Ramadan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun niran wa suffidat ash-shayatin, ko ana takaita ayyukan shaidanu. To yanzu da za ka yi training kanka akan khushu'i a sallah, to in Allah da zaka ga zaka iya, kana jin ana karatu, kana sauraron abin da ake faɗa. Kai ko baka jin larabci, shi alqur'ani yana tasiri a jikin musulmi wallahi, ko baka jin me ake faɗa. Tunda shi qur'ani ai ba da kunne ake jin sa ba, in dai kai mumini ne zaka ji ana karanta qur'ani, ba kunnen ka kadai kake jin sa ba, har zuciyanka, har jikinka, har kashi da tsokanka da jijiyoyinka suna jin alqur'ani. So in dai ka kasa kunnenka kana jin alqur'ani nan, sai ka ji jikinka yayi tasiri. Kuma wallahi in kai dadda irin wannan sallar, sai ka ji bambanci na imani. Yayin da ka shiga sallar da imanin, ba da irin imanin zaka fita cikin wannan sallah din ba, saboda imanin ka zai karu. Karuwar imani kuma ita take sa mutum ya ta aiki na gari, kuma yana kaucewa abubuwa waɗanda suke ba na gari ba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.